أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وموالاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin 'yan uwa musulmi maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryar muke isa, muna yi kowa gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan masu saurara ba su manta ba, karatunmu da ya gabata mun tsaya ƙarshen bayani akan asar na tabi'an sahabbai cikin yadda suka yi koyi wajen bibiyan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mun tsaya kan magana akan hikaya ta Sayyidina Uwaisul Qarni da yadda rayuwar shi ta kasance da yadda ta yi albarka. Yau in Allah yadda za mu ɗora kan maganganun Sayyidina Umar Abdul Aziz radiyallahu ta'ala anhu, wanda mashahurin da aka sani a wajen adalci, mashahuri a adalci. Kusan shi yasa Shehu Abdullahi mai Fodo ya ta game da Allah bi rahmatihi yake cewa: kam tarakal awwal ai lahiqin. Da yawa, da yawa, da yawa mutane na farko suka barin wani abu, abun nan da suka bari sai ya zo waɗanda suka zo daga ƙarshe su same shi. Wannan kuma zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. A Umar bin Abdul Aziz ana mai laƙabi da Hamisul Khulafa. Hamisul Khulafa haka ake mishi laƙabi, na ɗai na biyar ɗin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan in yana nuna wani abu, yana nuna girman shi da ƙoƙarin shi da ya ga addinin Musulunci. Amma idan za ka koma a tarihi, sai ka ga Umar ɗin nan yana daga cikin halifofi na Banil Umayyata, kuma yana daga cikin adalcin kowace jama'a ka son ta zauna lafiya, do Allah inda duk alhairi yake a bi shi a same shi. Ba a ƙin wani don wani. In za ka so mutum, ka bi ƙa'ida da mai Ahadar ya faɗa: wa an yuhibba lillah wa yarda lahu yabghadu lahu. To wannan shi zai kawo muna zama lafiya, shi zai kawo muna ci gaban addini. Umar bin Abdul Aziz ɗin nan ya yi wa addinin Musulunci aiki, Allah ya saka mishi da alkhairi. To shi ɗin dai ne yake da wannan bayani wanda za mu karanta yanzu. Wa ƙala Umar bin Abdul Aziz radiyallahu ta'ala anhu, Umar bin Abdul Aziz shi ya faɗa, ya ce: sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya sunnanta muna sunanan sunnoni, wa wulatul umuri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jibinta muna jagorori waɗanda za mu bi su, kuma insha Allahu idan muka bi su to za mu ji daɗi. Kenan tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya tsara shi. To wa'annan sunnonin da manzon Allah ya shirya muna da khalifofin da manzon Allah ya bamu, ya rubuta su ko a ce ya ba da umarni a yi musu biyayya. Al'akhazu biha tasdiqun bi kitabillahi. Riko da wa'annan abubuwan da manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi Ya yi umarni a yi riko da shi, to shi ake ce ma haƙiƙanin riko da littafin Allah. Wasti'malun li ta'atillahi, kuma shi ne aikatar da abin da muktadan shi yana hukunta wanda ya aikata haka ya yi wa Allah biyayya. Wa quwwatun ala dinillahi, kuma bin abin da manzon Allah ya sunnanta da shugabannin da manzon Allah ya umarni a yi wa biyayya, to wannan yana nuna ƙarfin riƙo ga addini ga wanda ya haka. Laisa li ahadin taghayyuruha, sannan duk abin da manzo Allah ya umarni ba wani da adda ikon ya canja, wala tabdiluha, ko ya musanya shi kawo wani wanda ba wannan ba. Walan nazaru fi ra'ayi, sannan ba a kula, ba a izna ga ra'ayin man khalafaha, wanda ya saba wa abin da manzon Allah ya umarni. Idan manzon Allah ya yi magana ko ya ce a yi ko ya aikata, to ya zan shari'a. Wani ya ce ba haka ake nuhi ba, ko ga wani tawili ba'idi ko ƙaribi, ba a duban magana wanda ya saba ma abin da manzon Allah ya manikta da biha muhtad, wanda ya yi riko da abin da manzon Allah ya aikata ko ya yi umarni, to sunan shi shirye. Wa man intasara biha mansur, wanda ya nemi taimakon Allah ta abin da Allah da manzon Allah suka yi umarni, to lallai Allah zai taimake shi. Wa man khalafaha, wanda ya saba wa wannan, wattaba ghayr sabilil mu'minina, yabbi tafarki na wanda ba mutanen kirki suke a kai ba, to wallahu Allahu ma tawalla, Allah zai jibinta mishi abin da ya jibinta ma kanshi, wa aslahu jahannam, Allah zai sa shi wutar jahannama, wa sa'at masira. Wa kataba ba'da ummali Umar ibn Abdul Aziz ila Umar radiyallahu ta'ala anhu bi hali baladihi. Umar bin Abdul Aziz, Allah Tabaraka wa ta'ala shi mishi rahama, yana da ummal a lokacin daular shi, wa ala ra'asihim bin Hawiwa, akwai malamin su a bayan kama Anas Malik radiyallahu ta'ala anhu, sai suka zo ya naɗa alƙali a Madina, shine bin Hazam, ya sa su Sargon su je su a su Dirham su je su yi mishi hidima, tare da bai da buƙatar alƙalanci. Amma bayan ya bashi, ya ware mai wasu mutane guda uku, ya ce idan ka samu matsala a fahimta, ka tambi malam wane, ko ka tambi wane, ko ka tambi wane, ko ka tambi wane. Ina kyautata zaton sun yi mu sanin littafin Allah, sun yi mu fahimta sunan manzon Allah. Duk wani wanda yake da alaƙa da ƙahariyanci, irin su Yazid ibn Muhallab, irin su bin Tanuh, duk wani wanda ya san mulkin shi yana danne talakawa don ya tara wa kanshi, faura wusulihi ila kursiyil khilafati, sai da ya rubuta takarda bin izalihi, duk sai da ya cire su. To bayan ya ƙare wannan, cikin waɗanda ya ba su kula mai da ƙasa kaza, su kula mai da ƙasa kaza, sai wani ya rubuto takarda bi hali baladihi wa kasarati lususihi. Su ne can inda ya fara zama a matsayin shi na wali lokacin Abdulmalik bin Marwana ya tura shi wani gari da ake ce Khunasira, ce wajen Lukamil Jirajima, inda aka isko wannan lokacin su Sargomin Rum da su Shu'aibun Rumi, su suka kitsa abin da aka yi a daular Walidu, har ya dawo da Umar gida a matsayin ya cire shi. To wannan wurin tun yana halifa akan shirya da mai gari da barayi a tare fatake, a anshi dukiya, a yi kashe mu raba. To sai samu wani mai dama-dama bayan ya zan halifa ya tura. To wannan da ya tura a matsayin wali shi ya rubuto mishi takarda, yanayin da garin shi yake ciki da yawan 'yan hoshi, ya ce hal ya akhuzu bizinna aw ya hamilhum alal bayyina.
Wa ma jarat bihi sunna. Tambaya yayi guda uku. Shin ana iya kama mutum bil mazinna? Mazinna, idan aka samu tuhuma ta yi ƙarhi, ɓarawo ne ya ce duk kayan da na sato wane ne ka kai mashi ka sayarwa. Aka neme shi, to ka ce wane kaka kai mashi ka sayarwa, kai mai alaƙa ka da wane? Ya ce wallahi ni ban kusan shi ba. Baka san shi ba? Ya ce wallahi ban san shi ba. Baka san shi ba? Ya ce wallahi ni ban san shi ba. To ya haka? Ya ce lallai ko haka ne. Ya haka? Ya ce lallai ko haka ne. Haka ne? Ya ce haka ne. Ya ce to abinda ba fahimta bana, ka ce baka da alaƙa komi da shi. Ce wallahi ban da alaƙa komi da shi, ya yi min ƙarya, in ya sato kaya ni ka sayar mishi, wallahi ban taɓa ganin shi ba. To kaga yanzu wala bayyanatu ala man idda'a wala yaminu ala man ankara. To ina ake samu a sa rantsuwa? Sai an samu tabbacin akwai hulɗa. To yanzu shi wannan ya kore babu hulɗa, ya juya ya koma, sai shi ɓarawon ya ce ba ni makullin motata. Sai ya ɗauko makullin mota ya baiwa ɓarawo. Ashe motan nan da ya zo cikin motar ɓarawon ce, kuma yanzu ya ga yawa hukuma wallahi bai san shi ba. To kaga an samu mazinna, ƙarfaffan zato ya tabbatar da akwai mu'amala tsakaninsu. Saboda in babu mu'amala tsakaninsu, ya aka yi makullin mota shi ya ta hannun ɓarawo, kuma lokacin da yake rantsuwa da Allah cewa ɓarawon nan bai san shi ba? To sai ya ce masa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz zai iya riƙon mutane da irin wannan? Zai iya kama su da irin wannan? Mazinna kenan. Mazinna, tuhuma ta yi ƙarfi, zai iya kama su da wannan? Ita a tambaya ta farko. Au koko ya hamilhum, ya ɗauke su alal bayyanati, yana iya hukunta su akan sai ya samu shaida kamin ya hukunta su, ko ko a yi amfani da mazinna, ko kuma ya yi tsayin shi wa majarar bihi sunna, akan abin da sunnan manzon Allah ta tabbatar. Fakataba ilaihi Umar radiyallahu ta'ala anhum hushum bil bayyin wa ma jarat bihi sunna. Kada ka hukunta kowa, ka riƙa su da abin da bayyana ta tabbatar da abin da sunnan manzon Allah ta tabbatar. Wa illan yuslihumul haqqu, duk mutanen da kaga gaskiya bata gyara su ba, mutane ne an yi an yi su shiryu, ga gaskiya gaskiya abba su so, shi yasa ba su shirya ba, to fala aslahumullahu, Allah ba zai shirya da su ba. Duk mutanen da kaga gaskiya bata shirya suwa ba, to kamar ana ɗaukar wannan awa mugunyin addu'a, amma ba mugunyin addu'a ba, ba mutanen da Allah zai shirya suwa ba ne. Wannan kuma in ka ɗebe halifancin Sayyidina Abubakar, ka zo halifancin Sayyidina Umar, halifancin Sayyidina Usman, ka zo halifancin Sayyidina Ali ibn Abi Talibin, sai halifancin Sayyidina Muawiya. To daga halifancin Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan, to sai Yazidu bin Muawiya, sai Marwan ibn Hakam. In ka zo Marwan ibn Hakam, sai Abdul Malik bin Marwana. Daga Abdul Malik bin Marwana sai Walidu bin Abdul Malik bin Marwana. Daga Walidu sai Sulaiman bin Abdul Malik bin Marwana, sai Umar bin Abdul Aziz. To Umar bin Abdul Aziz ɗin nan idan ka duba bitartib shi ne na 11 a halifanci in aka hada da halifancin Khulafa Rashidun. Amma tare da haka sai a kira shi a ce mishi Hamisul Khulafa, shi ne na biyar ɗin halifai. Kenan bakin halifancin Sayyidina Umar, a Sayyidina Abubakar, Umar radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ajma'ina, ba a samu wani halifanci wanda ya kwatanta adalci mutane suka ji daɗi a tarihin duniya irin Umar bin Abdulaziz, babu. Amma tare da haka, da aka so a kwatanta matsayin shi da Sayyidina Mu'awiyatu, sai da ya faɗa ya ce ƙura hancin dokin Mu'awiyatu wanda ya hau suka je yaƙi don ɗaukaka addinin Allah tare da manzon Allah ya ne daraja, tare da wannan girman da buwa da yake da ita. To shi ke da wannan magana, duk mutanen da kaga gaskiya bata gyara ba, to Allah bai nuhin shiryar da su ba. Allah ya kiyaye mu. Min asari tabi'in, min asari tabi'i tabi'in fi ittiba'i sunna, akwai tabi'ai, akwai tabi'ul atba, su ne tabi'i tabi'in, su ne su Imamu Malik bin Anas radiyallahu ta'ala anhu. Ba tabi'ai ba ne, ba su ga sahabbai ba, amma sun ga waɗanda suka ga sahabbai. Wa kafa Malikum inda Zamzam radiyallahu ta'ala anhu, Maliku ya tsaya wurin Zamzam, fanada, ya ɗaga murya, faƙala, ya ce: ayyuhan nas, man arafani faqad arafani, wanda ya sanni ya sanni, wa man lam ya'rifni, wanda bai sanni ba, fa ana Malikum ne Anasin, ni ne Maliku dan Anas, ana nazir, ni ne mai yi muku gargaɗi, li kulli man hajja hadhal bait, duk wanda ya zo ya hajjin ɗakin nan na Allah, wa huwa ala bid'atin, alhali yana kan wata bid'a bai bari ba, to fala ya nafsuhu batilan, kada ya wahalar da kanshi ga banza. Duk wanda ya zo ya ziyarci ɗakin Allah a matsayin alhaji yana kan wata bid'a bai bari ba, to kai ya wahalar banza. Wannan shi yake kira gararan ba. Zai wahalar banza, ya tashi huhun ma'ahu, bai da lada wurin Allah, balma ya kashe kuɗin shi, bai tsaya ya ci langabu da kuɗin ba, kuma ya ta ya je shi dan shi dan ya rama. Allah shi kiyaye mu. Wani ma kana yunshidu, yana daga cikin abin da Malikum ne Anasin, Allah shi mishi rahama, ke shibawa a cikin waƙa: wa hayru umuri dini ma kana sunnatun, wa sharru umuri muhdasatul bada'i'u. Imamu Maliku, Allah shi mishi rahama, yana cewa hayrul umuri dini, mahi alhairi na al'amarin addini duka, ma kana sunnat, abin da ya zan sunnan manzon Allah. Fal khairu kulluhu fi ittiba'i wa sharru kulluhu fi ibtida'i. Yace wa sharrul umuri, shi ko mahi sharrin al'amura, almuhdasatu, abubuwan da aka kaga, albada'i'u, na bid'o'i. Wa qala Shafi'i rahimahullahu, Imamu Shafi'i ya faɗa, Allah shi mishi rahama, ya ce laysa fi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa ittiba'uha, ba wani abu da aka ɗaura wa mutane a cikin sunnan manzon Allah ba ce su bi kawai. Wa qala Abu Hanifa, ta Abu Hanifa ya faɗa rahimahullahu, ya ƙulu, Abu Hanifa na cewa: alaikum bil athari, ina yi muku umarni ku bi gurabu, wa ɓariƙatis salafi, ku bi tafarkin magabata. Wa haka Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal ya hakaito, ƙala, ya ce: kuntu yawman ma'a jama'atin, na kasance tare da wasu mutane wata rana, tajarradu, kowansu ya cire suturar shi, wa dakhalul ma'a, suka shiga ruwa wajen wanka kenan a bakin kogi, ala sabilil misal. Fasta amaltul haditha, sai ni yi amfani da hadisin manzon Allah da ya ce: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri fala yadkhulul hammama illa bi mi'dharin. Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, kada ya shiga wurin wanka ba ce sai akwai gyabto ga jikin shi. Walam atajarrad, tunawa da wannan hadisin, ni ko ban cire suturata ba. Fara'aitu tilkan lailata, sai ni mafalki a wannan dare, ƙa'ilan ya ƙulu li, wani mai faɗa na faɗa mini: ya Ahmadu, ya kai Ahmad, afshir, ka yi bushara, fa inna Allaha qad gafara laka, Allah ya gafarta maka, bisti imalika as-sunnata, saboda aikin da kai da sunnan manzon Allah, waje alaka, Allah ya sanya ka imaman, ka zan jagora, yukta da bika, za a yi koyi da kai. Qultu, sai ni ce: man anta, kai wane mai magana? Qala Jibrilu. Anan falhadar alhadara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayanin ru'uya in ta zo min rajulin salihin, aka same ta mutumin kirki yayi ru'uya, to tana da juz'un wa arba'una minan nubuwa. Wannan kuma sai an koma gehen bayani na fanni annabta.
Misali wanda ƙila mai son ma'ana hadisi zai gane, da a ce jarabawa ce za a yi kazan annabi, amma za a ci maki 100 100. To idan aka samu ru'uya ta mafarki kuma ta zan saliha ga mutum saliha, ga mutum salihi, to ya samu juz'un wa arba'una minan nubuwati. Kenan ya yi fasin don ya samu 40%. Juz'un ɗin yana ɗaukar ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bai wuce nan. Kenan mutanen kirki Allah na haskaka musu abubuwa a cikin bacci, kuma ya zo ya tabbata kamar yadda ya tabbata ga Imam wanda shi ɗaya ne daga cikin a'immat na mazahib. Gashi ya zo da wannan bayani, Ahmad bin Hanbal, Allah ya ƙara mishi yadda, cewa ga dalilin da ya yi amfani da shi har ya samu zama jagora, wannan yanzu yana da mazhaba wadda ake bi. Wannan mutane su kiyaye, idan aka samu mafarki, manzo Allah ya faɗi yadda za a yi. Idan ɗan Adamu ya ga abin da yake so cikin bacci na ni'ima ko na wata bushara, to shi ɓoye ni'iman nan ko wata bushara, kada ya gaya wa kowa sai ɗayan mutane biyu: masoyi na haƙiƙa ko mai ilimin fassarar mafalki kuma mai tausayi. Saboda mafalki akan fassara shi, fassarar da aka fara yi wa mafalki akan ta mafalkin zai tabbata. Idan ka ga mafalkin alhairi, ka je ka gaya wa maƙiyinka, ka ce, "Kai, shekaran jiya na yi mafalki an taru ranar alƙiyama, sai ɗai aka ce ma mala'iki ya zo ya kira ni zuwa aljanna." Ya ce, "A wallahi bala'i zai faɗa ma." To da wahala bala'in nan bai faɗa maka ba, ko ba hasarar mafalkin kenan ba, bai ma sani ba. Don haka aka ce idan ka ga alhairi sai ka samu cikakken masoyi ko malami mai tausayi, to su ake gaya ma. Masoyinka idan ka gaya mai abin alhairi zai yi ƙoƙari ya ƙara wajen kwaɗaitar da kai, ai alhairin ya yi haka. Maƙiyinka lokacin da ya ji alamun alhairi ya fuskanto ka, hasada za ta sa ya faɗi wani abu mummuna don kakka kai ga wannan abun. Idan ka ga abin da baka so, to ka tashi ka tofe yawu gefen kan hagu so uku, kuma ka karanta "Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fil manam." Wannan abin da na gani a cikin bacci, Allah ina neman ka tsari daga sharrin shi, Allah ya durruni, kada ya cutar da ni, fi dini wa duniyaya, Allah kada ka sa ya zama mini musiba a cikin lahira na ko duniya na. In ka tashi kada ka gaya wa kowa, kada ka gaya wa kowa. Amma alhairi ana faɗa, don ga Imamu Ahmad bin Hanbal ya ga alhairi ya faɗa, kuma alhairin nan ya tabbata. To mu yanzu akan ƙubhu sarirati, idan aka ce wani bawan Allah ya ce na yi mahulki na ga kaza, da kai makaryaci ne. Yanzu musiba ta kai ƙasanmu ana kiran manya-manyan bayan Allah a zage su, a zagi sunan iyayensu, a tsine musu albarka da sunan koyarwa. To ko babu komi dai yana da kyau ɗan Adamu ya yi wa kanshi ƙiyamu zahari ba ta lele ba. Wallahi duk wanda ya buɗe littafi ya tsine ma wani malami, ya sani ko bai sani ba, yana raye ko bayan ya mutu, wallahi jilul qadim sai sun buɗe littafi sun tsine mishi albarka. Shi kan wannan falan tajid li sunnatillahi tabdila, falan tajid li sunnatillahi tahwila, babu shakka sai haka ya faru. Saboda haka duk wanda ka ji ya zuru wajen cin mutuncin wasu, to ya jira ranar shi za ta zo. Allah shi kiyaye mu. Farkon littafin Shehu Usmanu ya gaya muna wasu mutane an ruwaito suna da zunubansu ba su da iyaka, sai suka kame gabanin duban zunuban wasu, Allah ya rufa musu asiri. Wasu kuma ba su da laihi ko guda, suka koma kwalkwalon laihin masu laihi, Allah ya tona asirinsu, suka aikata laihin da ya na wa'yancan. Allah shi kiyaye mu. To wannan babin da zai yi magana yana magana ne akan abin da Imam Malik, Allah shi yadda da shi, yayi bayani. Imam Ahmad shi ma gana shi. Qultu, Shehu Usmanu ya ce, wa ala hadha fadil, akan wannan Tafarki ko akan wannan misali a ani al-mubalaghatu fi ittiba'i sunnati, akai matuƙa a cikin biyar sunnan manzon Allah, washina bil bid'ati, an nisanci bid'a. Kana jami'u sahaba, ya kasance dukkan sahabban manzon Allah, wa tabi'ina, da tabi'ai, wa tabi'it tabi'ina, ridwanullahi alaihim ajma'ina, wa humul ladhina, sune mutanen da ya zan shahida lahumur rasulu sallallahu alaihi wa sallam bil fadilati, sune mutanen da manzon Allah ya kafa ma shaida sun hi kowa fadala, bi qaulihi: hairul quruni qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Mahi alkhairin karni lokacin da na rayu ciki, bakin haihuwar manzon Allah zuwa shekara 100 na fari, babu wani lokaci da ya albarkashi. Summa alladhina yalunahum, bayan wannan shekara 100 ya ƙare, 100 masu bin su. Summa alladhina yalunahum, bayan wa'annan 100 sun ƙare, wasu 100 masu bin su. Duk wanda bai shiga cikin hairul quruni ɗin nan ba, ƙarni uku ɗin nan, to bai cikin hairul quruni, amma kuma ba za a ce bai da alkhairi ba, saboda manzon Allah ya ce al'umma shi kamar ruwan sama ne, kamar ruwan sama ne, alkhairin su yana tabadul. Shin ruwan shuka suka fi alhairi ko ruwan ƙarshen damina waɗanda abinci zai nuna a amfana da shi? Saboda haka Allah bai aje alkhairin wuri ɗaya ba, ya raba wa 'yancin suna da mu muna da, illa fadala dai ba za mu samu fadala irin tasu ba, wala matsamu'un fi ne li fadli sahabatin, wannan kan abadan ba zai samu ba. To wannan shine abin da ake so a koya muna kuma mu fahimta. Wa ala haza, wa'annan mutanen, wa qala, yace kuma Malam Izuddin ya faɗa fil madkhal: wanzuru, ku yi duba, ila hikimati shari'i, zuwa ga hikimar shari'u, salawatullahi wa salamuhu alaihi, fi hadhihi alqurun, cikin wa'annan karnonin, kaifa, ta yaya, hasahum, manzon Allah ya keɓance su, bil fadilati duna ghairihim, irin fadalar da wani su bai samu ba. Wa in kana ghairuhum min alqurun, ko da yake a cikin wasu karnoni da za su zo waɗanda ba ɗaya, biyu, uku ɗin na farko ba, fi kasirin minhum baraka, da yawa daga cikin su suna da albarka, wal khairu, lakin sai dai ukhtaffat, an keɓance wa'ancan alqurun, bi madhiyatin, da wata irin daraja, la yuwarisuhum fiha ghairuhum, wani wanda ba su ba bai isa ya gaje su ciki ba. Wa hiya anna Allah azza wa jalla hassahum, Allah ya keɓance su, bi iqamati dinihi wa ila'i kalimati, su ne suka yi tsaye wajen aje a kai addinin Allah ƙasa wa ƙasa, wajen tsayuwa a yaƙi don addini ya tsayu, wajen ganin manzon Allah, a ji maganganun ci, a ci abinci tare da manzon Allah, a yi musafaha da manzon Allah, a bi manzon Allah sallah. Wannan darajojin ba a sai da su kasuwa, bale mutum ya tara kuɗi ya sayi. Baiwa ce Allah ya nuhe su da samu, wanda komi matsayinka addini ba za ka samu ba. Mu ne masahabban manzon Allah addu'an Allah ya ji kansu baki ɗaya. Muna waɗanda suka bi su baya, tabi'ai, addu'a Allah ya ji kansu baki ɗaya. Muna yawa tabi'u ataba, waɗanda suka biyo bayan su, addu'a Allah ya ji kansu baki ɗaya da dukkan.